أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, al'ummar Damagaram wadda muka haɗu a wannan bakin babban wannan masallaci na Ahlus Sunna na babbar tasha Damagaram. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da samun babban baƙi. Wannan baƙi kuma ita ce tawaga ta Sheikh Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya, waɗanda 'yan uwa da sun jin labarin an ce Gadon Ƙaya, kowa ya san me yake nufi. Za a ce Sheikh Ja'far, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. To insha Allah ga wakilinsa ko na'ibinsa a Gadon Ƙaya. Kuma kamar yadda aka sani 'yan uwa, duk masu kallon Africa TV 3, insha Allah duk mai sauraron shirin nan na Ahkamul Jana'iz, to zai san wannan wanda yake karatun nan na Ahkamul Jana'iz, Dr. Abdallah, to shine insha Allah ya bakunce mu a cikin wannan gari na Damagaram. Kuma 'yan uwa musulmi, ba komi ya kasu ba, 'yan uwantaka ce ta musulunci kawai don su zo su zada zumunci da 'yan uwansu almajirai. Allah ya saka musu da alheri. Kuma da sunan 'yan Damagaram ga baki ɗaya da sunan shugabanninmu, muna yi muku murna da godiya matuƙa da wannan karramawa da kwaikwai zarce mu a wannan guri. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya muku tukuici da gidan aljanna. Insha Allah 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, abin da ya kasu zumunci ne a tattauna da 'yan uwa almajirai. Kuma wannan tattauna an so ta tun jiya da daddare, a kwana ana yi asuba, a wayi gari ana yi. To kuma cikin ikon Allah, kaddarar mota, lalacewar mota ta sanya a daddaren ba a samu karatun ba. Amma waɗanda suka halarci majalisi markaz na Salahuddin tun daga sallar asuba har zuwa magariba karatu ne ake, sai da aka sabke littafi uku. Ɗaya ɗaya littafi guda uku aka sabke, kuma aka tattauna shi tattauna irin ta almajirai. Allah ya saka musu da alheri. Kuma a gobe da safe insha Allah an gama sallar asuba akwai littafi guda da za a kammala su insha Allah. Insha Allah gobe sallar asuba a can Salahuddin kenan. Har yanzu ƴan uwa almajirai ana kiransu da su ƙoƙari su halarta insha Allah. Bayan haka kuma, kamar yadda kuka ji a wannan sanarwa ta wannan wa'azi, kuma a gobe akwai wannan haɗuwa, amma ta mata ce ta musamman, wa'azi a ƙarfe 10 a babban masallaci na Juma'a na Karkada insha Allah. Ƙarfe 10 kenan, a sanar da mata ta ko ina su halarta insha Allah. Akwai wannan zama majalisi insha Allah. Bayan hakan Allah ya kai mu kuma gobe ƙarfe 10 na safe insha Allah. Ƙarfe 10 na safe shine haɗuwa a Karkada. Kuma a gobe ƙarfe 9 na dare insha Allah kuma a Sheikh Dr. Abdallah Usman insha Allah kuma za a tattauna da shi insha Allah a ta kafar rediyo Amfani insha Allah. Saboda haka masu shirya tambayoyi da sauransu da kuma a saurara insha Allah ƙarfe 9 in Allah da shi ma a rediyo Amfanin Allah da Allah saka da alheri. Kuma a tsakanin goban da kuma a tsakanin magariba da isha akwai kuma muhadara shi ma a nan markaz na Salahuddin insha Allah. Yan uwa, kun ga ba abin da suka kawo mana, alheri ne suka kawo mana. Saboda haka kawai tattauna ta addinin musulunci, Allah ya saka musu da alheri insha Allah. Ba tare da cika ku da su dogon surutu ba, insha Allah mutum biyu za su gabata kafin Sheikh Doctor ya gabato. Na farko, malaminmu na farko wanda zai zo ya dan ce mana wani abu insha Allah shine Malam Samin Abdullahi Alkurawi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga watan 1 Almuharram, hijira 1438, daidai da 15 ga watan 10 Oktoba shekara ta 2016. Allah ya haɗa mu a wannan waje mai albarka don gabatar da jan hankali da nasiha ga 'yan uwan musulmai. To na farko abin da ya kamata in ja hankali a kan shi ne, ‘ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu maza ko mata, amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, kuma nauyi ne ya ɗaura mana wanda ya zamanto wajibi ne mu kula da shi ta fuskar ciyarwa da tufatarwa da karantarwa da ba da tarbiyya ta addini. Da haka duk mutumin da yake a matsayin uba ko mahaifiya, wannan mas'uliyya ta kula da wayannan abubuwan tana kansu. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah maɗaukin sarki ya ce, ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku wa'anna kuka ba da gaskiya, ku kare kanku da danginku, iyalanku kenan, gaburan wata irin wuta, wa quduha an-nas wal hijara, makamashin wannan wutar shine mutane wa'anna suka ƙi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, wal hijara da kuma duwatsu. Ma'ana wayannan abubuwan guda biyu su ne makamashin wuta. A wata ayar kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin gumakan da ake bautawa, su ma za su zamanto makamashin wuta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. To da haka nan Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan jan hankali game da kulawa akan tarbiyyar iyalai. Sannan kuma a bayani na tsakiya sai ya yi bayani akan azabar da za ta samu mutumin da ya yi sakaki akan wannan amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura masa, shine ya tattalu wata wuta wacce makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghiladun, akan wannan wutar akwai wasu irin mala'iku ghiladun masu kaushin hali, shidadun kuma masu tsanani wajen damƙa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba Allah subhanahu wata'ala dukkan abin da ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da ake musu umarni da shi. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi manya da suke bayani akan cewa duk mutumin da yake a matsayin uba ko mahaifiya, to wajibi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi su da shi na haihuwa su tsaya su kula da komai da komai na abin da ya shafi tarbiyyarsu da cinsu da shansu da iliminsu da shauransu.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa a hadisi ingantacce yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku game da kiwon da kuke. Shugaba za a tambaye shi akan wayanne yake shugabanta, uba za a tambaye shi akan iyalinsa, mai kula da gida mai gadi za a tambaye shi akan kayan shugabansa. To a wannan hadisin shi ma kun ga yana nuna cewa duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ɗa ko ‘ya, ya tsaya ya sakaki akan tarbiyyarsu da dukkan haƙoƙin da ɗa yake da shi a kansu, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi ba, kuma zai masa tambaya, kuma tambaya ce wacce ba ta da amsa. Yayin da aka samu kuma an wa mutum tambaya bai ba da amsa ba, to shine sai ya shiga wancan yanayin, waccan wutar da aka yi bayani a baya, da aka sai ya zama to yana daga cikin wannan. A matsayinka na uba kana da ɗa, a matsayinki na uwa kina da ɗa namiji, a ba shi tarbiyya ta addini, a koya masa yadda zai mu'amala da mutane, a koya masa yadda zai yi dressing, sanya tufafi kenan, a koya masa riƙo da addini, a sanya masa son addini a zuciyarsa, sannan kuma a nuna masa ƙyamatar duniya da cin haramu. Hakanan mace, ya mace, ita ma dole a yi mata wannan, sannan kuma a kula da sanya tufafi irin nasu. Musamman a wannan rayuwar da muke ciki yanzu, kusan abin da ya shafi tarbiyya, iyaye yanzu sun fi sakaki akan tarbiyyar da ta shafi ta 'ya'ya mata. Shi yasa ba a lura wajen karatunsu da mutanen da suke mu'amala da su da kuma irin tufafin da suke sawa. Idan kuka duba yanzu, aksarin tufafin da mata suke sawa tufafi ne wanne yake yana bayyana tsiraici ta fuskoki guda uku. Ko dai ta fuskar rashin kaurin saƙar tufar, ana iya gano jikin mace, ko kuma ta fuskar saƙa tana da kauri amma kuma an yi tufar very tight one, ma'ana ta riƙe jiki ta yadda dukkan wani tudu da kwari na jikin mace ana iya gani, ko kuma ya zamanto an yi ɗinkin amma an yi gaɓoɓin, ma'ana an bubbuɗe su kamar yadda suke ɗinki yanzu, kusan rabin ƙirjin mace a waje, da can da ake tsaga skirt ƙasa, tuka cikin mace a waje. To shi yasa game da irin wannan shigar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan hadisi, a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sinfani min ahli nar lan arahuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu sunfi na mutane guda biyu ‘yan wuta ne, amma ni ma ban gansu ba. A ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi bayani akan qaumun ma'ahum asyatun ka adnibatil baqr yadribuna biha nas, akwai wasu mutane da za su zo da bulali kamar irin jelar bindi na saniya, suna dukan mutane. Malamai suka fassara abin da ake nufi da wannan hadisin shine irin shugabanni azzalimai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gaba ta biyu yake cewa wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da wasu mata ga su da tufafi amma kuma a tsirara suke. Shine kamar irin tufar da na yi bayani yanzu, sifata ga mace dai ta sa tufa a zahiri, amma a hukunci wannan ba tufa ce ta shari'a ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce, ya ce mata ne masu janyo hankalin maza, sannan kuma masu kairairaye karairaye da rangwadayen da suke tafiya. Kawunansu za ka ga kamar irin wannan raƙumin mai tozo biyu, yadda suke tashin wani ɗauri wanda zai yi tsiri a kansu. Kamar yadda wasu malaman sun fassara akan irin wannan ɗaurin da mata suke gwargwara ɗin na mai tsawo, wasu malamai sun fassara da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irin wayannan matan ba za su shiga aljanna ba, kuma ba za su ji ƙanshin aljanna ba, kuma ƙanshin aljanna ana ji ne daga tafiyar shekara kaza da kaza, wata ruwaya shekara 500.
A ruwaya Abu Dawud alaihi rahmatullah, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ya ce ku tsine musu kun gansu domin tsinannu ne dama. To kun ga wannan hadisi yana tayar da hankali ƙwarai daga sai in ka duba sura irin ta matanmu a yanzu, yadda ya zamanto irin yanayin tafiyarsu in sun fito waje, da yanayin sa tufafinsu, da kuma yanayin yadda suke mukhataba da maza a waje. Wannan zai tabbatar ma da cewa suna da ƙarancin tarbiyya kuma suna da ƙarancin kunya, wacce ita ce asalin ɗabi'a ta ya mace. Amma saboda Yahuda yanzu sun zo sun zuga mata, duk an janye wannan ɗabi'a ta kunya a tare da mata, sai ya zamanto suna yin abin da suke so a cikin al'umma. Duk yayin kuma da aka ce mata an janye kunya a tare da su, to an shiga wani yanayi wanne yake mara kyau, mara daɗi. To da haka abin da yake jan hankali shine complication na mummunar shiga ga 'ya mace. Daga ƙarshe babban result ɗin da yake bayarwa shine zinace-zinace za su yawaita, raping da zina da raping, a riƙe mace a kwararo da shauransu. Duk babban abin da yake janyo wannan shine wannan bayanan da na yanzu na munanan shiga da kuma rashin koyawa 'yan mata kunya da tunatar da su cewa kunya ita ce asalin ɗabi'a da aka san su da ita. To kasancewa an raba su da kunya, sannan kuma an ɗauke tufafinsu na asali na musulunci an kawo musu na yahudanci suna sa, dole a ƙarshe me zai faru shine za a samu zinace-zinace. To kuma zina tana daga cikin babban musiba wacce idan ya zamanto tana faruwa a cikin al'umma, to za a shiga wani yanayi wanne yake mara daɗi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan zina. Da ya tashi bayani akan zina, ba cewa ya kakkui zina ba, sai ya ce kada a kusanci zina. Saboda hanyoyin da ake kusanta zina suna da yawa. Ana kusantar zina ta magana, ana kusantar zina ta kallo, ana kusantar zina ta taɓawa, ana kusantar zina ta tattaunawa, ka dinga tare 'yar mutane a hanya kana tattauna da ita da shauransu. Sannan ana kusantar zina ma ta fuska wayannan munanan shigar da mata suke yanzu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, domin lallai ita zina wani mummunan laifi ne, tir da tafarki idan zamanto tafarki ne na zina. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Isra aya ta 32. Hakanan a wata ayar Allah subhanahu wata'ala yana yaban mutanen kirki, nagartattun mutane, sai yake cewa walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Allah maɗaukin sarki yake cewa kuma wannan ya zamanto ba sa bauta tare da wani Allah subhanahu wata'ala, kuma ba sa kashe rai wannan Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe sai da gaskiya, wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Kun ga shi kenan tunda har Allah subhanahu wata'ala a cikin yaban da yawa mutanen kirki sai ya ce ba sa zina, wannan shi yake nuna zina babban al'amari ne, mummunan laifi ne daga cikin munanan laifuka da mutane suke a yanzu. Hakanan Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan haddin da za a yi wa mazinaci, kuma ya sanya shurut wayanda sai sun cika ne, ma'ana kamar shaidu kenan, sai sun cika ne sannan za a tabbatar da wannan haddin ga wannan yi zina. Kuma a nan ku lura da wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala. Zina aba ce da Allah subhanahu wata'ala yake kyamata, shi yasa ya sanya duk wasu ƙa'idoji wa'anda za su kare al'umma gaburan faɗawa cikin zina ɗin. Sai ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi ma na Qur'ani sun yi bayani akan ga yanayin shigar da mace za ta yi. Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima.
Allah maɗaukin sarki yake cewa ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka mata da shauran matan muminai cewa su saki hijabansu har zuwa ƙasa. Wannan shi zai fi kusa da a gane su, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah maɗaukin sarki mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin ƙai ne ga mutane. Kun ga wannan idan ya zamanto mata sun dawo da asalin tufarsu ta musulunci, kamar yadda malamai suka yi bayanin sharaɗan tufafi na mace. Mace ta samu tufa wacce take mai faɗi ba wacce ta riƙe mata jiki ba, sannan ya zamanto an samu tufa wacce take mai kaurin saƙa, sannan ya zamanto an samu tufa wacce take mai duhu, sannan kuma ya zamanto an samu tufa wacce take mai tsawo wacce za ta rufe mata tun daga sama har ƙasa, sannan kuma a kawo hijabi a ɗaura. Inda a ce musulmai za su dawo da asalin dressing tufa irin wannan ta musulunci, to shi kansa capacity na zinace-zinacen sai ya ragu a cikin al'umma. Amma me yasa yanzu ake samun yawaitar wayannan laifukan? Saboda an kaucewa asali na tsari na shari'a na sanya tufafi. Da aka ba da yadda za a yi ka kawo mayan ƙarfe da ƙarfe ka haɗa suka ce ɗaya ba zai je ya haɗe da ɗaya ba, zai yiwu ba. Dole ne ɗaya zai bi. Idan mace ta fito da mummunan shiga, ƙasa ba aure, dole za a zuciya ne sai ba. To kuma idan aka samu afkuwar zinace-zinace a cikin al'umma, to wannan al'ummar kai mata galatsi da cewa halaka ta zo mata kusa. To da haka wajibi ne a kula da wannan tufafin, su za su ba da kariya ga buran faruwar wayannan abubuwan. Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin cewa dole a samu shaidu guda huɗu. Hanyoyin da shari'a ta sanya don a gano mazinata, in ka lura da za ka ga cewa Allah subhanahu wata'ala ba so yake ai ta gano wane yana zina ba, a'a, an sanya ne don a daina a cikin rufin asiri. Tunda misali ka zo ka mutum yana zina, aka ce sai ka je ka kirawo ɗaya, shi ma ka kashi ya kuma gani. In ya gani sai a kuma koma a kuma samu wani, a kawo shi shi ma ya gani, turmi da me ta ƙwarya. Sannan a kuma koma a kuma samu wani, sai an samu guda nawa? Huɗu, duk sun gani. Ka su kuma wa'anda suke wannan harkar su shashashen ina ne, za su zauna suna ji suna gani, ana zuwa ana kallon su ana kuma za su ci gaba da abin nan. Kaga a nan za ka gane cewa me ba so ake a dinga buɗe al'auran mutane ana cewa wani ai mazinaci ne, wani ɗan luwaɗi ne, wani kaza da shauransu. To amma dai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Bayan tabbatuwa wa'ancan shaidun guda huɗu kenan, da mazinaciya mace da mazinaci namiji. Kun ga a nan malamai suka ce akwai wata hikima. Anan Allah subhanahu wata'ala sai ya gabatar da mace a ɓangaren zina, ya ce azzaniyatu, saboda aksarin zina da take faruwa babban wannan yake fara ba da gudunmawa a samu wannan mummunan aikin shine ita ce mace. Amma ɓangaren sata fa sai aka ce as-sariqu was-sariqatu, saboda harkar sata harka ce wacce tana buƙatar jara'a, ƙarfin hali da sanya kai a cikin me mugharan mara, ma'ana sanya kai a haɗari. Za ka dirga wa mutum gida baka san a wanne shiri yake ba, kaga wannan mace ba za ta iya ba. To a nan Allah subhanahu wataala sai ya fara gabatar da mace, dan da yawa suna daga cikin wayanda suke ba da ƙwaƙƙwarar gudunmawa wajen faruwar wannan abu. To Allah subhanahu wataala ya ce dai idan an same su da cikakkun shaidu sun tabbatar, to za a yi musu bulala 100. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce a samu wasu gungu na muminai su halarci wajen. Hikimar shine ya zamanto wayanda suka ji suka halarci wajen ya zamanto musu ibra, izina ga abin da aka yi wa wayannan mutanen na kunyatawa da tozartawa a gaban mutane. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Nur aya ta 2. Malamai suke cewa shi wannan haddin wata azaba ce da ake yi ga mazinaciya mace da mazinaci namiji a duniya idan ya zamanto matasa ne ba su taɓa yin aure ba. Amma idan ya zamanto an samu sun taɓa yin aure, ko da sau ɗaya ne a rayuwa mutum ya taɓa yin aure aka same shi da zina, Da cikakkun shaidun da muka yi bayani a baya, to su kuma wannan me jefewa ne. Kamar yadda hukuncin yana nan a musulunci, amma karatun ya zamanto me mansukhu tilawa. To da haka idan an samu aure ga hukunci, idan kuma babu aure ga aya Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa za yi musu bulala ne guda guda 100. Allah ya kare mu ya sa mu dace. Haka na ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yi abin da ya cancanci haddi sai ya zamanto ba a yi ba saboda wata alfarma da yake da ita ko yana da wani uwa a bakin murhu, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa za a yi masa wannan haddin a kiyama, sai Allah subhanahu wataala ya bi kadi ya yi masa wannan haddin. Haka na ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mazinaci ko mazinaciya yayin da suke yin zinan ba za su yi wannan zinan ba suna da imani a lokacin. Kun ga wannan hadisin yana nuna cewa duk mutumin da yake wannan harkar, to a yayin da yake wannan harkar yana cikin wata koma ne mai haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka da imani a wannan lokacin. Ka kenan da tsautsayi zai sa mutum ya mutu a wannan yanayin, ya shiga cikin wayanda suka samu mai su'ul khatima, mummunan cikawa. Ka mutu kana zina, ko ka mutu kana luwaɗi, ko ka mutu kana satan kayan mutane, ko ka mutu kana yi da mutane da shauransu. To kun ga wannan mutum yana cikin haɗari. Kamar yadda wani hadisin ya nuna, idan mutum yana wannan harkar ta zina, mummuna wannan harkar, to Allah subhanahu wata'ala zai sa ɗage imaninsa a yi man rumfa da shi, ba za a damar da shi ba har sai yayin da ya gama. Wannan kun ga shi yake nuna duk mutumin da yake zina a lokacin da yake zina to ba shi da imani, an zare imani gabaran mai jikinsa. Kamar da ruwa Imam Bukhari ta tabbatar da Imam Ahmad, hadisi na 2475, haka na Imam Muslim hadisi na 57. Haka na akwai wani hadisin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza zana al-abdu kharaja minhu al-iman fakana kadhullati ala ra'sihi thumma idza aqla'a raja'a ilayhi al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan bawa yana yin zina to ana cire imani gaburan jikinsa, sai imanin ya zamanto ya yi man rumfa a samansa. Idan ya daina wannan zinar ya janye jikinsa, to sai a dawo masa da imaninsa. Kamar yadda Abu Dawud ya fitar hadisi na 469, haka na Imamul Baihaqi hadisi na 4979, kuma Imamul Albani alaihi rahmatullah ya inganta hadisin. Wannan shi ma kun ga yana goyon bayan wancan hadisin da ya cewa duk mutumin da yake cikin wannan yanayin na zina to baya tare da imani a tare da shi. Haka nan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man zana aw shariba al-khamr naza'a Allahu minhu al-iman kama yakhla'u al-insanu al-qamisa min ra'si. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yi zina ko ya sha giya, to Allah maɗaukin sarki zai ɓuɓɓuge imani, zai cizge imani gabaran jikinsa kamar yadda mutum yake zare riga daga jikinsa. Wannan hadisin Imam al-Baihaqi ya fitar da shi hadisi na 4981, sai dai Imam al-Albani ya ce hadisi ne da'ifi. Haka na akwai wani hadisin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. سيتي شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko wasu mutane Allah maɗaukin sarki ba zai musu magana ba a kiyama, kuma ba zai kalle su ba kallo na rahma, kuma ba zai tsarkake su daga zunubansu ba, kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki sai yake cewa tsoho wanda yake mazinaci. Kun ga nan sai aka keɓance tsoho saboda lalacewar ta fi yawa a ce mutum yana tsoho kuma yana zina. Yaushe za ka tuba kenan? Kana kusa da gaba ta kabari. Kai yanzu shirye-shirye kake na mutuwa, amma kuma har yanzu baka yi wa kanka faɗa ka lura cewa fa kana kan turba ne na mutuwa, ka daina abin da kake yi ba. To shi yasa kun ga a hadisin sai aka ware cewa tsoho wanne yake mazinaci. Na'am. To a dunkule wannan karatu ko muhadara da na ɗauko kusan shimfiɗa ne har yanzu na fara. To amma kasancewa gashi an fara yin bayani akan lokaci, za a ɗan ƙara mun kamar minti 3 ko 4 ko 5 don yi bayani a dunkule akan mafsada na zina a cikin society, cikin al'umma. Ina neman afuwa. Zina daga cikin munanan abubuwan da take haifarwa a cikin al'umma akwai al-ikhtilatun nasab, cuɗanyuwar nasaba. Idan ya zamanto gari ko al'umma sun rikice, zina wannan ya zina da ita, wannan ya zina da ita, to zai zamanto ba a iya gane wane ɗan wane, wannan jikan wane da shauransu, saboda ruwan wannan an ɗauke shi an kai can gidan, ruwan can gidan an ɗauko shi an same a wannan gidan, sai ya zamanto an samu ikhtilatun nasab. Ɗaya daga cikin hikima kuma da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta aure kina cikin al'umma, da ya zamanto usra ta zamanto me ala nizam, akan tsari. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale mutane ba aure, an ƙyale su kaman dabbobi, to da yanzu ba a san wane ubanka ba, kuma ba a san wane mai kakanka ba. Kun ga kenan an koma rayuwa irin mai rayuwar dabbobi. Yau akuya za ta haifi ɗa nata ne, kuma yana girma zai koma yana binta. To kun ga zai zamanto rayuwar ta zamanto ba ta da kyau kenan. Sannan sakamakon zinace-zinace a cikin al'umma ana iya samun cuɗanyuwar cututtuka da wayannan aka sani ma da wanda ba a sani ba, kamar yadda muke ciki yanzu. Akwai cututtuka da yawa yanzu ana samun su ne a hanyar mai sexual intercourse. Wayannan cututtukan da ake faɗa, in ka samu mutum ɗan shekara 60 kai ma bayanin wayannan cututtukan duk bai san su ba, da duk bai san su ba. Amma yanzu kasancewar an shigo da wannan ɓarnar da shauransu, za ka yi ta ganin cututtukan wasu an san su, wasu kuma me baƙi ne ma ba san su ba. Kuma cututtuka ne wannan suka kama mutum yanzu sai dai addu'a, zai wahala ya dawo yadda yake a da. To da yawa kuma wannan ya janyo wasu suna daina zinan ba don Allah ba, saboda me? Sun ga ana ɗaukar cuta a mutu, da haka sai mutum ya daina dole, ko kuma tsufa ne ya hana shi ya daina, ko bai da kuɗi da shauransu. Sannan sakamakon zinace-zinace ana samun ƙaruwar kisan kai a cikin al'umma. Misali, akwai mutanen da suka ɗauka cewa kunyar duniya ta fi musu girma akan kunyar da za su ji a lahira. Da haka da yawa za ka yi ta samun kisa-kisai. In ka yi irin fitowar nan da asuba, sai ka jinjiri an zo an saka shi a leda an jefa a gefen titi, ko an watsa shi a cikin ganye da shauransu. Wannan yana ta faruwa da yawa ma kuwa. Duk mutumin da yake irin sammako ana ta samun wannan kisa-kisan yanzu. To kun ga wannan shi ma kaɗai wani laifi ne da yana daga cikin laifukan da suke fusatar da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu mutane da masifu kala-kala. Hakanan idan zinace-zinace suka yi yawa cikin al'umma, to su kansu amincin da ake da mata a kansu zai yi ƙaranci. Da yanzu za ka dinga ɗarɗar a kan me auren mace, cewa baka san yanayin da take ciki ba, saboda yanzu iyaye sun saki mata kawai haihuwar ake yi amma babu kula. Mas'uliyar da take kanka kai uba ko ke mahaifiya akan 'ya'ya ba a tsaya ana kula da su yadda ya kamata. To da haka dole za a samu qillatul amn, ƙarancin mai aminci ga su matan da za a aura. Kowa yana ɗarɗar, yana jin tsoro. Duk mutumin kirki yana so ya auri mace ne wacce take mai ta kirki, da ya zamanto ya samu usra wacce take ƙawiya jiddan, wacce take mai nagarta. Haka nan yana daga cikin matsaloli ko mafsada ta zinace-zinace shine sakamakon samuwar zinace-zinace za a samu kawar da kunya tsakanin mata da al'umma gaba ɗaya.
To kuma kamar yadda na faɗa muku a farkon karatu cewa da yawa abin da yake takawa mata birki ake samun zaman lafiya, ba a samun barna cikin al'umma, wannan ɗabi'ar da Allah ya halicce su da ita, ita ce kunya. Kamar yadda masana ɗan adam suka yi bayani, mace ta fi namiji ƙarfin sha'awa, amma kun ga hikimar Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya mata wata ɗabi'a wacce kuma me ta hana ta ta bayyana fitinarta a tsakanin al'umma. Wannan kunyar ita ce take musu da baibayi. To shi kuma ba Yahude, turan yamma da suka zo sai suka yi ƙoƙari su kawo musu da wannan mai ɗabi'a, saboda inda an kawo da mace kunya to shikenan an gama da ita, ba abin da ba za a yi ba. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mu akan daidai, ya shiryar da mu, ya mana afuwa, ya samu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Samin Abdul Jalil, Allah saka da alheri. Yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, wannan tawaga take tafiya tawaga ce ta ɗaliban ilimi, malamai ne da almajirai insha Allah. Har yanzu dai akwai ɗan uwa insha Allah zai sake share mana fage kafin doktor ya taso insha Allah, shine Malam Yusuf Usman Kufa. Malam Yusuf Usman insha Allah, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين محمد ابن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari mai albarka, ko kuma na ce wannan ƙasa mai albarka, wanda mun shigo ne daga Najeriya kuma daga garin Kano kamar yadda kuka sani. So alhamdulillah, na san dai tsarinmu ɗaya, ɗabi'anmu ɗaya, yaranmu ɗaya, ɗan bambancin kaɗan ne. Shi yasa ga mu mun saje a cikinku. Da ina ta tunanin in na yi Hausan ma ko ba za a gane ba. To amma na ga tafiya ɗaya ne 100%. Da haka alhamdulillah zan yi magana kamar ina cikin gidanmu. Amma dai an bani izini ko? To masha Allah, jazakumullahu khair. Kamar yadda kuka ji, muna tare da tawagar babban malaminmu Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya, wanda babban malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano. Muka biyo ayarinsa domin mu zo mu gana da 'yan uwa, mu fa'idantar da junanmu. So alhamdulillah, kusan shine mai tawagar, kuma saƙo dai shine saƙonsa. Mu kamar 'yan aike ne, 'yan binciken hanya ne. A bisa ɗabi'a ba ta yadda za a yi gwamna ya je guri ba a tura security sun sabe ɗin gurin ba. Ina fata an gane. Ba ta yadda za a yi shugaban ƙasa ya je guri ba a tura waɗanda za su lura da lafiyar hanya ba. To mu ku ɗauke mu, mu ne kamar 'yan aiken, mu je mu gano da rami a nan ko ba rami. Insha Allah yanzu za ku saurari saƙon daga wajen malaminmu, amma tunda a kan ƙarƙashin umarni muke, an ce mu ce wani abu, kalimatin tanfa'una wala tadurruna. Kalmar da za ta amfanar da mu ba za kuma ta cutar da mu ba. To ɗan uwa, alhamdulillah, Malam Samina Abdul Jalil Alkurawi kada a fada wa ajada ya fa'idanta. Ko yanzu muka tattare muka bar garin nan sai dai mu gode wa Allah. Ya nuna gyara kayanka baya zama sauke mu raba. In mun lura da 'ya'yanmu za mu ga da kyau, wanda kuma ta kuskure ya je ya hau wani layin ya lalata 'ya'yan wani, to shi ma ya je ya saurara, ai yana haihuwa. Duniya ce ai. E, duniya ce, abin da kai kana nan kana tafiya Za ka girbi sakamakon abin da ka shuka. To ni ɗan saƙon da zan bayar duk da minti 25 aka bani, alhamdulillah, bana zaton zan kai a waɗannan mintuna ɗin. Saƙo ne muhimmi, duk da ba hannun riga muka yi da ɗan uwa Malam Saminu ba. Wato wata matsala ce muhimmiya, matsala ce mai tarin ƙarfi da girma a cikin addinin Musulunci, wacce idan ba a lura da ita ba za ta iya ruguza mana rayuwarmu gaba ɗaya, ta ruguza mana rayuwar addininmu. Allah subhanahu wa ta'ala tun sanda ya halicci ɗan Adam sai ya sanya ɗan Adam ya fito ya faɗa a cikin Suratul Balad, yake cewa laqad khalaqanal insana fi kabad. Haƙiƙa mun halicci ɗan Adam mai sunan ɗan Adam a cikin wahala. Wanda yake tunanin zai huta, to gaskiya ya haƙuri sai ya bar wannan duniya ɗin. Shi yasa da aka halicci Annabi Adam sai aka haɗa shi da babban boss, Sheɗan kenan, suka dinga fafata sai da ya fito da shi daga aljanna. Annabi Nuhu da ya zo aka rinka murzawa, aka dinga gumurzu, wato har ana kiransa Nuhu ne likasratin niyaha, saboda yawan kuka. Yayi da'awar falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 yayi babu 50. Amma ƙarshe Allah yake cewa fama amana ma'ahu illa qalil, babu waɗanda suka yi imani da ‘yan kaɗan ne. Haka ya tafa fitakar, Allah bai rabu da shi ba sai kuma ya haɗa shi da wani bijirarren ɗa, aka dinga tukawa. Ku duba annabin Allah ne, Annabi Ibrahim, shi kuma ana zuwa sai aka ce shi kuma bara a jarrabe shi da mahaifinsa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. In kuka shiga Maryam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati inni akafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lishaitani waliya. Haka aka dinga murzawa, aka zo jama'a tashi su ma suka juya masa baya. Annab ƙarshe dai da ike ɗan gwagwarmaya ne, shi ma ya je gurin bauta ya fata-fata da su. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahum kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Amma ƙarshen lamari ya aka yi? Qalu harriquhu, a kunna wuta a danna shi a ciki. Annabi Adam bai huta ba, Annabi Nuhu bai huta ba, Annabi Ibrahim bai huta ba. Aka gangaro su Annabi Yusuf, aka shiga kurkuku, aka sayar da shi a bawa. Duk dai Allah ya nuna maka falaqad khalaqanal insana fi kabad. Dan Adam fa a fama da gwagwarmaya da hayaniya, in ma ta sauƙi wallahi sai ta dawo. Sai dai ka san layin da za ka bi. Shi sa shari'a ta dinga baka mafita. Ka duba Annabi Zakariya, shi kuma da aka kashi duniya kawai sai aka jarrabe shi da rashin haihuwa. Saboda ko da wani a cikinmu zai haɗu da matsala haihuwa, aka ce to ga annabi can ya je ya koyi da shi. Wanne procedures ya bi, wanne hanya ya bi, ya yi tackling ɗin problem na haihuwarsa, idawo aka samu ɗaɗin. Ka duba malam Annabi Yunus da aka fafata shi kuma ya ga da'awar fate zafi, ya haɗa kayansa ya baggaran. Allah ya ce a'a, ai bai ba da umarnin ya fita ba. Aka kifar da shi. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Subhanallah. Allah ya ce ya Saka Annabi Yunus duhu cikin duhu. Ƙarshe sai wa Yunusa iznada rabbahu anni na a bana ayar ba anni masaniyar durru ba ne, wannan Annabi Ayyub ne. Wa Ayyub wa Yunusa iznada rabbahu. To shikenan, tunda fanada fi zulumatil anni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu fanajjaynahu minal gam. Muka amsa masa fi zulumat, duhun ruwa da duhun cikin kifi. Ba fanada fi zulmi ba ne, fi zulumat. Wa zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumat, duhun ruwa, duhun cikin kifi. Allah yake nuna maka duk irin wannan matsalolin ƙarshe akwai wata hanya da ake bi a samu waraka. Ai duk wannan gwagwarmayar da aka bayyana, ai Allah sai da ya gama yake cewa wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe in dai an fafata ɗin, to ƙarshen tika tiki tik nasarar za ta tabbata ne ga waɗanda suke almuttaqin. Duk wannan gwagwarmayar da muka faɗa, ka duba Annabi Musa aka haɗa shi shi kuma da Fir'auna. La takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Ka dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka aka fafata, garin nashi ma aka kore shi, aka kore shi, aka ce ma an sanya raƙumi 100 duk wanda ya kawo abu ya kawo ransa. To almuhim, wannan fashin fuɗa nake, ma'ana mu ji cewa za mu rayu ne a cikin gwagwarmaya. To amma kowa ya danganta da gwagwarmayarsa, wani jarrabarsa ga matarsa take. Kun ga sai aka sanya maka ga Annabi Lut can ya samu wannan matsalar ta iyali, wani matsalarsa ta ɗace, ga Annabi Nuhu can ya samu me matsala ta ɗa, wani matsalarsa ta rashin lafiya ce. Uba akan wannan harkar shine Annabi Ayyub. Wa Ayyuba iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Duk wani mai cuta sai dai ya koma bayan fa Annabi Ayyub, sai da kowa ya guje shi a dangin. Fastajabna lahu wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan min indina wa zikra li ulil albab wa zikra lil abidin. Za a guje ka, to amma Allah ya ce sai ya yaye masa iyalin da suka gudu, aka daɗa ninka mai wasu. To amma tambayar, duk wannan gwagwarmaya gwagwarmaya gwagwarmaya, su da suka shiga wacce hanya suka bi suka warware? Wannan shine fa farkon da zan fara lakcar kenan, duk dai da 'yan mintunan na gani suna ta hararata. To amma saƙon da nake so mu tattauna da shi muhimmi a nan, babban mafita sanda mutum ya faɗa matsala ita ce addu'a. Shi yasa za ku ga duk ayoyin da na rinka karantowa, kowanne annabi in ya faɗa matsala, daga mai rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Annabi Zakariya, daga mai rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin, wa dhannun idh nada rabbahu. Ashe first solution, mafita ta farko, Allah ce in ka faɗa matsala ka roƙe shi. Ba za ka roƙi annabi ba, ba za ka roƙi malami ba, ba za ka roƙi mala'ika ba, bal iyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilai. Shi kadai za ku kira, shi ne zai iya yaye muku matsalar da kuke ciki. In sha'a, in ya ga dama, ko ba haka ba ne, ko dole za a yi masa. Watan sauna ma tushrikun. Kuma duk wanda kuke zuwa ku gudu ku roƙe su ba shi ba, wallahi manta da ku za su. Wani zai je ya roƙi annabi, wani zai je ya roƙi wali, wani zai je ya roƙi kaza, wani ya je kaza. To ni fa saƙon da nake so mu tattauna da ku, wani channel ne muhimmi in kana da matsala, wato wasu matakai ne guda huɗu zan faɗa. In dai kana da matsala, ka cilla buƙatar ka ta cikin wannan raga guda huɗun, Wallahi tallahi ba za ta faɗi ƙasa ba. Shi ne fa duk zagaye-zagayen da nake na faɗi wannan ragogi guda huɗun, saboda za matsalar dole sai an faɗa. To amma ga hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna ta, ita ce hanyar da za a bi. Ya ce kuma yana son ku roƙe shi. Wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku na ku yi maganin a kwaɓe ku. Eh, naku ne ba na wani ba. Ya ce wa ƙala rabbukum, don ku ɗan ji sanyi, Ubangijinku ne ya ce, ba fa na wani ba ne. An gane ba wai na wani ba ne ɗin, don kada wani ya ce shi ba nashi ba ne. Na? Shi ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Duk wanda suka rinka yin girman kai su ce wai su ba za su roƙe ni ba, sai dukuluna jahannama dakirin. Ta sai mun shigar da su jahannama a ƙasƙance, tunda sun ce ba za su roƙe mu ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. A faɗa musu Yahudawa kamar yadda ya zo daga ɗan Abbas, suka ce kai kana ciya mu roƙi Ubangijinmu, kuma Ubangijinmu tsakaninmu da shi sama mi tsayi nawa ne? Za su yi challenging ɗan Annabi. Aka tsaukar da amsa, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku kira ni zan amsa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayinka za su yi roƙo, za su yi tambaya dangane da ni, a faɗa musu ni ina kusa da su, ina kusa da su, ko me suka roƙa zan ji zan sani. Astajib lakum, zan amsa muku. Subhanallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha hayyun karim. Allah yana da jin kunya, yana da karamci. Yastahi min abdihi, yana jin kunyar bawansa, an yarfa a yadaihi, ya ɗaga hannayensa, fa ya ruddahu ma sifra, ya ajiye hannayen ya komo da su zero, bai amsa masa ba. Allah baya, yana jin nauyi. In dai ka ɗaga zai amsa maka, zai biya maka buƙatarka. Me ake buƙata? Ka bi channel, ka bi strategies. Hadisi ya zo daga a hadisin Nu'man ibn Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a huwal ibada. Wannan roƙon Allah fa ibada ne. Kada a ce za a roƙi wani, kada a ce za a roƙi wani a malami shine zai biya ma buƙatarka. A Allah kaɗai ake roƙa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya sa muka ga yana yawaita addu'a. In ya faɗa matsala da mama bai faɗa matsaloli ba, kullum yana yawaita addu'a. Sujjada yayi, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Ya Allah, ina neman tsaron ka, ka tsare ni da duk abin da zai sa na yi sako ko abin da zai sa na ci bashi. Annabi sallallahu alaihi wa kai ka fi ƙarfin bashi da ba za ka yi roki Allah ya tsare ka ba. Addu'o'i ga sunan barkat da yawa a Alƙur'ani. To saƙon da zan baku, akwai littafi na Imamu Suyuti, Sihamul Isaba fidda awatil Mustajaba. Wato wani mashi ne na siham, wani mashi ne na al'isaba. In ka harba sai ya je ya yi ricin ɗin inda kai target. In dai ka harba mashin, an gane magana Imamu Suyuti a littafin Sihamul Isaba, mashi na me? Na dacewa, amma a ina? Fidda awatil mustajaba, dangane da addu'o'in da inda ya kayi sai an karɓa, sai sun faɗa. Imamu Suyuti ya faɗi wasu strategies guda huɗu da duk mai addu'a zai bi ba zai wahala ba, cikin sauƙi. Kana jefawa in Allah ya yadda. Wannan magani ne sadidan ta ɗan mai raba magani a kasuwa ko? In dai ka yi, insha Allah za a amsa maka. Na farko, mataki na farko, Allah dangane da karɓar addu'a yana kallon ma wai waye addu'an ne, waye ya yi. Sai sunna ta dinga bayyana mana cewa ana karɓar addu'an mahaifi. Ashe kana neman admission, Kana neman karatu, kana neman kaza, je ka ka samu mahaifinka, ka samu mahaifiyarka, ka ce inna baba do Allah ai mun addu'a dangane da aikin da nake nema. Wannan mahaifan da ka raina, wallahi ko addu'an muni suke ma sai ta same ka.
Allahu akbar.
Kuna dai da hadisin Juraij, ziyara ta kai masa yana sallah, ya ta sallama ya ce Allahumma ummi wa salati, ya Allah sallata ko mahaifiyata zan bi. Kawai ya ci gaba da sallah ya rabu da ita. Har so uku ta samai yana sallama. Ƙarshe mai ta ce Allah kada ka karɓi ransa hatta turiyahu wujuhal mumisat, har sai ka nuna haɗa shi da sharrin karuwa. Ɗanta ne sallah yake, amma saboda ita uwa harshenta ne fa, in dai ta roƙa fa wallahi sai an amsa. Malam, ka duba bawan Allah na gari, amma a haka sai da karuwar ta sharri, in minute aka ruguje ɗakin bautar, aka ruguje. Wannan sirri kenan, sirri kenan, ka samu mahaifinka. Kun ga rashin tsanin tsarin ne. Sannan na biyu, addu'a ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, 'yan ƙananan yaran nan da muke raina. Shi sa Abu Huraira da Umar bin Khattab zai tafiya ko wani abu, 'yan yaran nan masu wasan ƙasa sai ce do Allah su yi masa addu'a, saboda ba su yi zunufi ba, su suka roƙa me za a amsa. Mu ko mun haɗa kitimurmura kala kala, ko ba haka ba? Ka ƙulla, ka kwanci, ka yi kaza, to Allah sai in kai sai ce ka to, amma shi yaro yana harba ta me sai a amsa. Sannan ana karɓar addu'an me matafi, addu'an matafi. Kun ga wannan matakin farko fa nake bayani wa waye addu'a. Addu'an matafi ana karɓar addu'arsa, haka ya zo a sunna. Saboda ba malamin mu guri bara ta karanto su dai an gane ina na sa gaba, ba sai ne ta ka hadisan ba saboda kada in ci lokacin. Na ce ba zan minti 25 ba, amma ban san a ina nake yanzu ba. Addu'ar matafi, kun ga na ce addu'ar mahaifi, na addu'ar yaro, addu'ar matafi, na sannan ana karɓar addu'ar mai wanda ya tafi aikin haji ko umara. Wannan da za su je aikin hajin kuke cewa me da Allah ai mana addu'a, ba bid'a kuke ba fa. Umar ibn al-Khattab zai tafi aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tansana ya ukhayya min salihi du'aikum, ya dan kada ka manta da mu da addu'ar ku ta al'a. Umar ya ce shi wannan kalmar bai taɓa jin gwara wannan kalmar da a bashi duniya, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya manta da shi a me a addu'a. Ashe ba laifi ba ne wanda zai tafi aikin haji ko umara ka ce masa me do Allah ya taimaka ma da addu'a. To fa duk wannan malaman da kuke ganin ko ake addu'a a karɓa ko wane ne, kuma kuna zaune, ba dole fa zama sun fi ku kusa da Allah ba. Allah shi ya san wa ya fi jin tsoronsa. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Isa Allah ya ce kusa yake da kowa, kada wani ya zo ya yi maka babakere, ya maka babakere. Kun ga sun rikita tafiya. To ga tun da an yi an mun barazana zan biyar biyar zan rinka kawowa. Kun ga haɗawa 20 kenan, tun da strategies guda huɗu ne. Kun ga waye addu'a ko ana karɓar addu'ar shugaba. Ba a son irin gwamnoni, ciyamomi su rinka yi wa talakansu mummunan addu'a. Ana karɓar addu'ar shugaba ko da na banza ne fa kuke gani. Ba a so kana shugaban gida ka rinka yi wa mummunan addu'a game ga 'yan gidanka da matsala. In ma ta alkhairi kai musu ana karɓa, 'ya'yanku Allah ya maku albarka za a karɓa. Shugaba, an fahimta? To sai mataki na biyu shine a wanne lokaci ma aka yi addu'a. Bayan ka tanaji me suwa za su yi addu'a, sai kuma ka tanaji me da wanne lokaci za a yi addu'ar. Ana karɓar addu'a tsakanin kiran sallah kafin a tada iƙama. Shi ya sa wayayye in yana da matsala dama ce ya samu ba zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama.
Kun ga wannan lokaci kenan. Haka hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, ana karɓa addu'a idan kaso 1/3 na ƙarshe na dare yayi. A hadisin nuzul, Allah yana yanzilu rabbuna ila sama'id duniya, ubangijinmu yana sauka saman duniya ya ta ciya ina mai neman gafara an gafarta masa, ina mai neman kaza an biya masa, duk dare kuma har sai alfijir ya fito. To mai wayo sai ya tashi a daidai wannan lokacin sai ya yi addu'a. Ana karɓar addu'a a lokacin da mutum ya yi azumi zai sha ruwa. Ana karɓar addu'a lokacin da ruwan sama yake zuba. Inda mun san strategist kana yanzu in ruwa ya fara sauka ko mota na shiga zan ɗaga hannun addu'a. Wannan ruwa yana sauka lokaci ne mai kyau. Suna nan fa da yawa Imamu Suyuti ya kawo su. To amma tun da dai na faɗa muku yanayi yana nuna dole ɗaliban ilimi sai su koma waɗannan littattafan, suna da yawa, su je su bincika su tattare. Sannan mataki na uku, a wannan gurin ma aka yi addu'a ɗin? Waye addu'a? A wannan lokaci aka yi mai addu'a? Kuma a wannan guri aka yi addu'a? Ana karɓar addu'a a sanda aka hau sahun yaƙi kafin a fara ne gwabzawa, wannan aka yi addu'a a wannan lokacin ana karɓa. Ana karɓa addu'a lokacin da mutum ya dasa kansa a sujjada. Na wannan gurin da ka sa goshinka kake sujjada, an ka roƙi Ubangiji ana amsa. Ana karɓar addu'a tsakanin Safa da Marwa. Ana karɓar addu'a a tsakanin maƙamu kusa da muƙamu Ibrahim. Duk wasu gurare ne da suke muhimmai. Abu na ƙarshe shine me ka faɗa lokacin da za ka yi addu'a? Me ka faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a sai ya ji yana ya hayyu ya qayyum. Annabi yake cewa a tadaruna bima da'a, kai kun san wannan ko da me ya kira Allah? Wallahi ya kira Allah da sunan da in dai ka kira shi da shi sai ya amsa maka buƙatarka. Shi sa wanda yake addu'an kaji yana ya hayyu ya qayyumu, to wannan fa wayayye ne. Wata bal ya ɗana yake so ya wullata fa. Ya zur jalalu wal ikram, ya hayya ya qayyumu na ɗaya, ya zur jalalu wal ikram, da faɗin ya rabbi ya rabbi, ga sunan dai. To dai kada in tsawaita, abin da zan rufe da shi shine do Allah ya uwa, saƙon da zan bayar shine ita alaƙa tsakanin bawa da Allah. Kowa yana da kusanci da Allah. Ba daidai ba ne duk abin da muka zo muka karanta na sunna, kina da matsala ko kana da matsala, wai ka tafi gurin wani boka ɗan duba. Wallahi tallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ciyayi man ata ka'inan aw arrafan, wanda ya je gurin boka ko ɗan duba fa ya gasgata shi da abin da ya faɗa masa, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wanda kuma zuwa kawai ya yi fa bai ma gasgata shi ba, ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. To ya za a yi duk wannan damammakin da Allah ya ba mu, duk wannan damammakin, ka je kana bibiyan mutum, ka je soro, ka je kaza, ka je kaza, ka je ce ma akai ya fi ka kusa da Allah? Eh, babban malami fa ya halatta ya zo ya samu mai kanti ya ce ma addu'a, ko ba zai yiwu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu Umar ba? Umar ya fi Annabi ne? To don me su za su tare su ce sai sun zo, in ba su sa hannu ba ba za a karɓa ba? Wallahi sai an karɓa, ko ba su sa hannu ba, wallahi ko ba su sa hannu ba, wallahi sai an karɓa. Ba zai yiwu ba. Ga Uwaisul Qarani, Uwais waye bai sani ba? Annabi fa sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce Umar ya nema masa gafara. Darajar tabi'i ne fa, ya kai darajar Umar ne? To amma wasu su je su makale su to ba ahli sunna ba ne. Ahli sunna shine mai tsayawa da kafarsa, wayayye wanda ya san alaƙarsa da Ubangijinsa, zai tashi cikin dare ya kuka, ya faɗa masa matsalarsa, ya yi masa magiya, wallahi kuma zai amsa maka, ya amsa ma waɗanda ba su kai ka ba.
Abinda na faɗa daidai, Ubangiji ya sa mi tarayya cikin ladan. A kuskure, Ubangiji ya gafarta mana. Allah ka zaunan mana da ƙasashenmu lafiya, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka yafe mana kurakuran da muka faɗa a wannan zama namu. Allah kuma ka mayar da mu gida lafiya. Subhanakallahumma.